قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatu Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsha Annafi min tariq Lazraqa, wanda Aramma Ahmad Sheikh Mujahid zai mana karatu da wannan riwaya. Sai riwaya ta biyu ta Hafsa na Asim min tariq Shatibiyya, wanda Abdallah Mujahid zai mana karatu da wannan riwaya. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Aramma Ahmad Sheikh Mujahid da riwaya ta Warsha an Nafi' min tariq Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha an Nafi' min tariq Lazraqa da muka saurara daga bakin Aramma Ahmad Sheikh Mujahid. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Abdallah Mujahid. Na'am, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya da muka saurara daga bakin Aramma Abdullah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, kulli azwajika, ka faɗa ma matayenka, wa banatika, wato da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da sauran mataye na muminai, yudanina alaihinna min jalabibihin, su sassauko, wato su sassauko da a kayansu da suke sanyawa, wato kayan sawa, wato ko jalba, mayafin da suke sanyawa, su sauko da shi ya sauka ƙasa. Wannan an yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan aya, aka ce ya faɗawa matayensa da 'ya'yansa, aka fara da su saboda wato darajansu da girmansu da ɗaukakansu fiye da sauran mataye na muminai. A jalbab shine dukkan abin da mace za ta sanya wato a jikinta, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani, har wanda suka yi rubuce-rubuce akan mufradatul kalimat, ire-iren su Ragib al-Asfahani da sauransu. Abin da za ta ɗora a jikinta bayan ta sanya kaya wato a jikinta wanda ya rufe jikinta, sai ta ƙara sa shi a sama ta yi covering kama a baya ko kuma hijabi kuma makamancin haka, wanda tun daga sama har ƙasa. Ina fata an gane. Wannan shine jalbab. Khumur kuma da Allah yake faɗa can cikin Suratul Nur, wal yadribina bi khumurihinna ala juyubihinna, abin da mace za ta lulluɓe a saman kanta har zuwa ƙirjinta shine khumur. To shi yasa malamai suka ce ƙarƙashin wannan ayan da ayatul Nur, suka ce wato dole ne mace ta suturta jikinta tun daga sama har ƙasa, wannan wajibi ne, musamman idan za ta fita ba cikin gida take ba. Sannan inda aka yi saɓani matsala ɓangaren niƙabi, niƙabi wajibi ne ko ba wajibi ba, malamai suka kasu gida biyu. Saɓani ne dogo tun daga magabata har wanda suka zo baya-baya. Wasu na ganin wajibi ne saboda wato musamman wannan zamanin malaman da ba su da shuɗewa ba na ƙasan Saudi Arabia duka sun tafi akan wajabcinsa saboda halin da ake ciki na bayyana wato na taɓarɓarewar tarbiyya. Amma dai da dama daga cikin malamai kuma rabi suka tafi akan cewa mustahabbi ne, ana son mace ta sa amma ba wajibi ba ne, wanda da dama sun fi rinjayar da wannan ra'ayin cewa niƙabi ba za a ce wajibi ba ne saboda babu wani dalili ƙarara wanda za a iya wajabta shi. Amma dai mata su sanya ɗin shi ya fi kyawu saboda gudun fitina da abubuwan da suke faruwa yanzu a doron duniya na lalacewar tarbiyya da fitina ga maza, tunda mazaje wani yana ganin fuskan mace, musamman idan Allah ya mata kyawu, to za a ga a idon shi yana hannun yana a gare ta. To amma dai zance mafi inganci ta ɓangaren hukunci za a iya cewa ba wajibi ba ne, amma dai an fi son mataye su sa ɗin shi ya fi dacewa saboda dalilai da dama ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaɗan daga ciki hadisan da suka zama cikin Sahih da Sunan, lokacin da Annabi ya zo yana ya yi ma mutane sallar Idi, bayan ya gama sallar Idi ya je yana yi ma mata nasiha, ya ce ku yawaita sadaka saboda mafi yawancinku 'yan wuta ne. Sai wata mace ta tashi ta ce, don me ya Rasulallah? Sai ya kasance an siffanta macen wadda ta tashi safa'ul khaddain, wato a kuncinta akwai baki-baki haka, fara ce amma a kuncinta akwai baki-baki kamar irin tabo na pimples wanda ko kurji da ya yi mai wanda ya fashe haka ya abin nan ɗin fuskanta. Kaga inda wajibi ne da a nan ba zai kasance wato an ga fuskanta ba. Ga hadisin Fadl ibn Abbas lokacin hajjatul alwada Amina, lokacin da ta abin nan yake wata mace ta zo sai yake kallanta, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kauda mai fuskansa, ya ƙara kauda mai sau biyu. To inda a ce niƙabi wajibi ne, kaga da A lokacin matan nan ta zo ita ma da niqabi, amma tun lokacin Annabi akwai matayen da ba sa sa niqabi. Da wajibi ne da Annabi ya ce dukansu kowace kada ta ƙara fita ba tare da ta sa mai ba niqabi ba. To da dai sauran dalilai na hadisai da kuma ayoyi da suka nuna haka, tun daga khumur da jilbab, mafi yawanci wanda suka fassara ba su fassara shi da niqabi ba malaman tafsiri. Amin jalabibihinna, shi yasa aka koma littafai ire-iren su Hijabul Mar'atul Muslima wa Libasuha fi Salah na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, za a ga wannan magana, za a cewa duk dalilan da suka kawo, wato da littafai wadda da Jilbabul Mar'atul Muslima na Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana ɗaya daga cikin wanda suka tafi akan mustahabi ne ba wajibi ba a wannan zamani. Amma irin su Al'allama Sheikh Salih Al-Uthaymin, su Bin Baz sun tafi akan wajabcinsa, da su kuma sun rubuta littattafai dukansu. Sheikh Salih Al-Uthaymin yana da littafi akan Almar'atul Muslima, Rasail fil Hijab, haka Bin Baz da dai Sheikh Nasiruddin Albani da Tuwaijiri da sauransu. Dhalika adana an yu'rafna fala yu'dhain. In suka aikata haka shi zai fi kusanci na za a gane cewa su muminai ne, yadda ba za a cutar da su ba, a gane kuma bambancin su da mataye na kafurai wanda suke ba musulmi ba da bayi kuma. Shine adana, kamar yadda babban malamin tafsiri Ibnu Kathir rahmatullahi ta'ala alai ya kawo a tafsirinsa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah kasance mai yawan gafara ne kuma wato mai jin kai ne. La in lam yantahi almunafiquna, idan munafikai ba su hannu ba, walladhina fi qulubihim marad, da waɗanda cikin zuciyarsu akwai ciwo na kafirci ko kuma na raunin imani. Wasu malamai ire-iren su Ikrima, wato cikin tabi'ai da magabata, sun fassara wannan marad wato da zina, wanda a cikin zuciyarsu akwai mai ciwo na san aikata zina. Wal murjifuna fil Madinati, da waɗanda suke yawo a cikin Madina suna yada ta'addanci da munafunci da gulma da kafirci. La nughriyannaka bihim, jamhurin malaman tafsiri suka ce la nusallitannaka bihim, har su Ibn Kathir duk sun kawo wannan ma'ana a tafsirinsu, za mu ɗora ka a kansu. Wasu malamai suka ce za mu motsa ka ka je ka yaƙe su ka fidda su daga Madina. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su makwabtake ka ba a cikin Madina, wato sai dai da ba za su ƙara makwabtakanka a cikin Madina sai dai a wato kalilan, wato wasu 'yan kwanaki ko lokuta da suka makwabtake ka ɗin. Mal'unin, kuma za a kore su ana masu me wato tsine musu, ana masu la'antansu. Ainama thuqifu, duk inda aka same su kuma ukhidhu, za a kama su ko kama za a kama su, wa qutilu, Allah ce kuma ku kakkashe su taqtilan, kashewa. Ina fata an gane. To kun ga wannan tamyiz ne, an gane. A afwan, maf'ul ne li wannan mutlaq li ta'kid, ku kashe su karkashewa wanda yake mai tsanani sosai. Shi yasa aka zo da kalmar taktilan domin me a ƙarfafa zancen. Kuma maf'ul mutlaq tawkida nau'an yubinu aw adad, daga cikin abubuwan da yake fa'idantarwa ko dai nau'in aiki ko kuma yayi bayanin ta'kid, ƙarfafa aiki, an gane ko adadin aiki, shine tawkida nau'an yubinu aw adad, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa alfiyarsa. Sunnatallah, wannan sunna ne da Allah wajen koran munafukai da kuma umarni a koran munafukai kuma a kashe su, musamman munafukai nifaqul akbar wanda yake kafirci ne. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala wajen mu'amalantar munafukai da haka da wannan sifa din. A fil ladina khalaw min qabl, tun daga waɗanda suka gabata har wanda suka zo baya. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, kuma ba za ka samu canji ba akan wato sunna wato ta Allah subhanahu wataala. Ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule da Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu. Wannan Hafs yana karantawa da tawassutul maddil munfasil a nan, nabiyyu kuma tare da ya mushaddada. Amma al-imamu Warshu rahmatullahi ta'ala alai yana karantawa da tul a nan, wato yana jan madda haraka shida, kuma nabi'u tare da hamza da jan kalman haraka shida.
Saboda haka duka wajibai ne a wajen Warshu. Shi yasa Imamu Shatibi ya ce fa in yanfasil fal qasra badirhu taliban bi khulfihima yurika darran mukhdala ka ja amruna afafan na ka ja amruna min as-sama'i aw itina fa naw'a la ba wannan baiti. Fa in yanfasil fal qasra badiru taliban bi khulfihima yurika darran wa makhdala kaji'a wa an su'in na'am wa sha'a ittisal la ba wannan baitin ba ne. Fa in yanfasil fal qasra badiru taliban bi khulfihima yurika darran wa mukhdala. Na'am na'am ban ji ba Ahmad. Kaji'a wa an su'in wa sha'a ittisaluhu wa mafsuluhu na'am aywa wa mafsuluhu fi ummiha amruhu ila. Na'am, haddata ku kuma tana nan kenan. Na'am, saboda haka da wannan baiti ne malamai suka ce Imamu Shatibi ya isharan a waɗanda ake yin masu kasuru da tawassul sannan da waɗanda ake jan su da tul. An gane ko? Ya kawo su a waɗannan baitocin da waɗanda suke bayan su. To shi yasa Imamu Warshu a nan wato yana jan harka shida ne yake jan wannan madda ɗin ta wajiba ɗin wa banatika wa nisa'il mu'minin. Haka mu'minin a nan yana da ibdali, kamar yadda muka ce duk inda aka samu kalma ta zo da hamza wadda suke ɗaurarriya, sai kuma hamza nan ta kasance fa'ul lil kalima, to yana ibdalin ta harfa maddi min jinsi ma qabla. Idan ya kasance abin da ya gaye ta mai damma ne, ya ja ta ya mata madda na ya mai da ita wawun, idan kuma mai kasra ne ya mai da ita yawun, idan kuma mai fata ne ya mai da ita alif, kamar yadda al-Imam Shatibi ya faɗa, idan sakanat fa'a min al-fi'li hamzatun fawarshin yuriha harfa maddin mubaddila, amma siwa jumlatul iwa'i, banda kalmar iwa'i ma'awahu da ma'awakum da ma'awahu da ma'awahunna, wato wannan kalmar baya ibdalinta, shine siwa jumlatul iwa'i wal wawu anhu illa fataha ithra dammi nahwu ko nahwa mu'ajjala, har dai zuwa ƙarshen baitocin inda ya shiga cikin bayanin susi. Wa yubdar lissusi kullum musakkanin min alhamzi maddan ghayra majzumi nuhmila, shine yudnina alaihinna min jalabibihin. Mun yi bayanin a'la maratibul gunna, muna da maratibul gunna guda wato biyar. Na farko idan nunun da mimun sun zo masu shadda, su ne a'la maratibul gunna, an gane ko? Kamar yadda Sheikh Suleiman al-Jamzuri ya ce wa gunna mimun thumma nunan shuddida wa sami kulla harfin harfa gunnatin ba da. To a wannan haraka din haraka biyu ake yi, kamar na alaihin da min jalabibihin. Ko da mutum zai tsaya akan nunin ko mimun in dai mai shadda ne, dole sai ya tabbatar da gunna haraka biyu. Sai martaba na biyu, halin idgham bi gunna, an gane ko? Shi ma haraka biyu. Sai halatul ikhfa, shi ma wato ana gunna haraka nawa? Haraka biyu. A gunna shi ma haraka biyu ne. Sai halatul al-ikhfa, shi ma ana gunna me haraka biyu, an gane? Ikhfa'i da su iqlabi min ba'di, an gane, da min sayasin, duka gunnonin haraka biyu ne. Sai idan nunin da mimun suka zo da ɗauri, an gane, nan shi ma akwai gunna amma haraka ɗaya. Martabobin ma za su kai shida idan muka fassale su. Haka idan nunin ta zo da ɗauri kamar an an'amta, shi ma ana akwai me? Akwai gunna, an gane ko? Amma gunna ana haraka ɗaya ne. Yayin da nunin ta zo da ɗauri an akwai gunna, saboda sifa ta gunna ta nunin da mimun lazima ce, ba sa rabuwa da haruffan nan, sa'an sun zo da ɗauri ne ko sun zo da wasali ko sun zo da shadda. Amma idan suka zo da ɗauri ko da wasali kamar ana, wato mujarradul alharaka ana, to nan akwai gunna shi ma haraka ɗaya ne kawai, an gane ko? Dhalika adana an yu'rafna fala yu'dhayn. Wannan maddul wajiba ce a wajen me? A wajen wato Warshu. Hafsu kuma ja'iza ce, yana jan ta haraka huɗu tariqu Shatibiyya. Fala yu'dhayn yana da ibdali fala yu'dhayn. Wa kana Allahu ghafurar rahima.
Yana da idgham kamil a nan. La in lam yantahi al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka. Warshi yana da tarqiqin ra a nan. La yujawirunaka ka'ida ce, duk inda aka samu ra'un ta zo da damma ko ta zo da fatha, sai abin da ya rigaye ta mai kasra ne yana tarqiqi. Tarqiqi wato siranta baya kaurara. La yujawirunaka. Shi yasa al-Imam Shatibi ya ce wa raqiqa warshin kullu ra'in musakkanatan wa raqa warshin kullu ra'in wa qabla musakkanatan ya aw al-kasr musala wa lam yara faslan sakinan siwa harfi al-isti'la siwa al-khafa kammala wa fakhama fi al-a'jami wa fi iram wa takrirha hatta yura muta'addila. Zuwa ƙarshen babi. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin ainama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Wannan madda wajiba ce a wajen warshu, yana jan ta haraka shida, Hafsu kuma tariqu shatibiya harka huɗu. Sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl, min qabl. Wannan kalkala ce sughra, mun yi bayanin harufan kalkala guda biyar, qutubu jadin da kashe-kashen su da yanda ake yin su da maganganun malamai a kai a shirye-shiryen da suka gabata. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.